Don Allah malam, wacce jini ya ɗauke mata tana da kwantaccen kai, to sai ta game shi da ruwa ko dai?
Wanda jini ya ɗauke mata tana da kwantaccen kai. To ni har yanzu ban ma gane me ake nufi da kwantaccen kan ba. Eh, to wanda bata da kitso. A to ai an fi son ma haka. Dan in baka da kitso ai wajen wankan janaba ruwa ya fi shiga. Eh, ruwa ya fi shiga. Don haka ba laifi da wanda take da kitso da wanda bata da kitso, duk hukuncin guda ne. Ba wani bambanci akan haka. Wanda jini ya ɗauke mata, kawai abin da ake so ta je ta yi wanka. In ta yi wanka sai ta ci gaba da abubuwan da za ta yi. Shi to subhanallah. Shi yanayi irin wannan da yake faruwa ba za a yanke mata hukunci da wani bambanci waton da sauran mataye ba. Abinda ma shari'a take so shine lokacin da mace za ta yi kitso, to ta yi ƙoƙari kar ta sa, waton ta yi ƙoƙari kar ta sa wani zare a cikin gashinta wanda zai zama in an zo wajen wanka ruwa ba zai iya shiga cikin wannan gashin ba. Wannan an yi haka an aikata sabon Allah, haramun ne. Allah ya kiyaye mu daga aikata haka. Na ya ce me ke faruwa? Ya ce ni ne na sayi bawa, na ajiye shi a gida kuma na ba shi dama. Bawan nan da ya gawurta sai ya ce sunan mai gidan yanzu shi ma shine sunansa, kuma duk aikin da wannan mai gidan ya kamata ya yi aikinsa ne, mallakansa ne. Kawai sai wannan bawan sai ya da'awan nasa ne, kuma shi ma yana wannan aikin. Fir'auna ya ce kai, wannan bawa mara kunya ne, wannan mara kunya ne. Kuma aka ce mala'ika Jibril ya ce to in kai ne me za ka yi? Ya ce ni in ni ne kama shi zan yi, in ɗaure shi, in wurga shi cikin ruwa, in ki jefa mai laka da tsakuwa cikin bakinsa sai ya mutu. Ya ce ka aminta da wannan hukunci? Ya ce na aminta. Ya ce ga takarda, sa hannu. Fir'auna ya sa hannu ya rubuta, ya saki wannan takarda. Mala'ika Jibril ya riƙe takarda ya fita. Ranan da Fir'auna suka shigo gulbi, ruwa ya haɗe da su. Kafin Fir'auna ya ahamo, kawai sai ga mala'ika Jibril da takarda ya buɗe masa, ya ce karanta, ikira kitabaka, karanta wannan takardan, kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Kai hukunci, gashi kuma an maka hukunci da daidai abin da kai. Kace duk bawan da yayi wannan zaka ɗauke shi ka ɗaure shi ka wurga shi cikin ruwa, kuma ka ci gaba da wurga mai laka a baki sai ya mutu. Ya ce to hukuncin da kai shi za a yi maka. Kuma a haka aka ci gaba da mai wannan hukunci har ya mutu. Mutuwan Fir'auna wato ba ƙaramin darasi ba ne. Shine Allah yake cewa al-yawma nunajjika.
اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Na'am. Wato mutuwan Fir'auna ba ƙaramin wa'azi ba ne ga duk shaidani da kuma shaidaniya. Idan takamanka tsaurin kai da mulki da rashin adalci da rashin mutunci, to ana gaya maka fa a hirɗinka a gabanka akwai Fir'auna. Fir'auna ya karya ba kan gaba ba, ya yi abin da zai an ara mai dama, kuma ya yi amfani da damansa, kuma dama ta zo ta ƙare. Kamar yadda yake cewa wa illas sama'u wal biladu wa rabbana wa ayyamuna ma'adudatan wa layaliya. Sai ce alam tara anna Allaha ahlaka tubba'in wa ahlaka nu'man bin adin wa adiya wa ahlaka dha qarnaini min qabli ma tara. Sai ce wa fir'auna jabbaran dagawan najashiya. Waɗannan duk sarakuna ne Imra'ul Qaisi wato ya lissafo mana su, ya lissafo mana sarakuna mabambanta. A ciki sai ki tawo ahlaka dha qarnaini, ba yana nufin al-Zurqarnaini al-Iskandar al-Maqdumi ba. Wani Zurqarnaini ne da aka yi shi bayan wucewan wancan, shi ma ya ɗauki tsawon lokaci a duniya. Zurƙarnaini sarki ne shi ma, ana ce da shi Zurƙarnaini al-Asgari. Ya shekara 1000 a rayuwansa, ya auri mace 1000, ya haifi ɗa 1700, ya cika yana kafiri. Shi ma an yi shi basaraki ne babba. Sa'an nan ga Fir'auna, da ya zo kan Fir'auna sai ya ce wa Fir'auna jabbara, da Fir'auna wanda ya yi tsaurin kai a bayan ƙasa. To wannan Fir'aunan mutuwansa Shi zai nuna maka wallahi duk bala'in mai laifi wata rana sai ya zama gawa. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, to fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Don haka duk abin da zaka yi, idan na kirki ne, to kai ƙoƙari ka ƙara. Idan na rashin kirki ne, kai ƙoƙari ka bari, domin wanda suka fi ka sun yi kuma sun yi nadaman wannan aiki da suka yi. Don haka wallahi wajibi ne duk masu saɓon Allah, da manya da ƙanana, da maza da mata, da manya da yara, kowa ya yi ƙoƙarin waton tattara ya nasa ya nasa ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah maɗaukin sarki ke cewa alam ya'ani lillazina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam ya'ni, shin lokaci bai yi ba, lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, waɗanda suke da imani zuciyansu ta karaya idan aka ce Allah ya ce ko annabi ya ce. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu auna wasu al'amura masu zuwa. Abu na farko, kamata dinu tudanu, abin da kai shi za a saka maka da shi. Idan kai alkhairi za ka ga alkhairi, idan kuma kai sharri za ka ga sharri. Idan Ubangiji ya tada bayi ranar alkiyama, za a taru a filin mahashar. Idan aka taru, za a kawo aljanu su kewaye mutane, za a kawo dabbobi da tsuntsaye da kwari da komi, sa'annan mala'iku su zo su kewaye su. Bayan an gama wannan, idan aka nemi ceto, Allah ya ba da ceto, aka bijiro da al'umma don a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. To a wannan lokacin kafin a shiga yin hisabi, Allah subhanahu wata'ala zai fara da dabbobi. Ke wannan dabba kina da ƙaho, kin tunkuɗi wancan wanda bata da ƙaho, sai Allah ya cire ƙahon ya samu wancan ya ce rama. Kai iska da ka ɗauko hakki daga gonan wani ka kai gonan wani, Allah ya ce me yasa kai haka? Shi ma sai an hukunta shi. Bayan an kammala komi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauki dabbobi guda 12 sai a kai su aljanna, sai a ɗauki dabbobi guda biyu sai a kai su wuta. Bayan an yi wannan, sauran dabbobin sai Allah ya ce da su kunu turaban wa yaqulul kafiru.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Na'am, a daidai wannan lokaci wa yaqulul kafiru, da kafuri da munafuki sai ka jana ya laitani kuntu turaba, kai ni ma ina Allah ya ce in zama ƙasa. To shine Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, in ya tuna da hisabi sai ce ina ma da Allah ya halicce ni icce, ina ma da Allah ya halicce ni dabba, a yanka ni a canye ni ranar alkiyama Allah ya ce in zama ƙasa. Ya ce ya fi mun sauƙi kan aran gaman da za mu yi da Allah. Ma'ana waɗannan wanda suka san Allah suke jin tsoronsa, wanda bai san Allah ba sai ɗauka abin na wasa ne. Wallahi babu wasa cikin wannan lamarin. Don haka taron alkiyama da za a yi da hisabi da za a yi ba fa ƙaramin magana ba ce. Da yawan mu muna ɗaukan al'amarin na wasa ne, kamar al'amarin ba tabbatacce ba ne. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki bai wasa, Allah Maɗaukakin sarki bai faɗin magana ya canza ta. Don haka wajibinmu ne kafin lokacin awun ayyukanmu to mu yi ƙoƙari mu ga me za mu aikata don Allah ya sa ma'auninmu ya yi nauyi, me za mu aikata don mu samu rahamar Allah, mu samu gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka samu yi muwafaka. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, sai suka ce ai Allah ya riƙe da. Wannan kalma kalma ce mai nauyi. Subhanahu, shine Allah ke ta takadu samawat.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات
Lafiya. A ƙarƙashin wannan, waƙalar takhadhar rahmanu walada, Allah ce subhanahu bal ibadun mukramun. Suna cewa ai mala'iku ‘ya'ya ne na Allah. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ci takadu samawat, sama ta kusanta ta kekkece, ƙasa ita ma ta tsatsage, duwatsu su rugurguje. Anidda aulin rahmani walada. Ko yaushe aka ce Allah yana da ɗa, Allah bai son wannan kalma. Allah da kansa ke cewa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai kamanta ga Allah a ce yana da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. In dai wanda yake sama da ƙasa, ranar alkiyama sai sun je ma Allah suna bayi. To kuma ya zaka ce Allah yana da ɗa? Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya shiga cikin wata jarrabawa, Annabi Musa ya ga jarrabawa, tun yana ciki ake jarraba shi, har aka haife shi, har aka wurga shi cikin ruwa, har aka kamo shi, har ya girma gidan Fir'auna, har ya koma ga Allah, cikin jarabawa yake. Akwai jarabawan da aka yi masa ranar sallah. An fito sallan idi, shine yawmaz zina. Bayan an fito, kowa ya fito, Annabi Musa ya tashi yana huɗu ba a filin idi. Kawai sai wata mata ta miƙe, shaidaniya, ta ce wa Annabi Musa, "Ina tambaya." Ce, "Me tambayan ki?" Ta ce, "Me hukuncin zina?" Ya gaya mata hukuncin zina: mai zina in yayi aure a jefe shi, in bai yi aure ba a mai bulala, a kai shi gidan yari. Ta ce, "To, na yi zina da kai." Annabi Musa ya ce, "Ni?" Ta yi shiru. "Ni?" Ya ɗaga sandansa ya nuna ta. Ta ce, "Ga ɗan uwanka can Ƙaruna, shi ya ban kuɗi adadin kaza, ya ce in gaya maka wannan cikin mutane zai biya ni kuɗin." Annabi Musa ya ce, "To, aikin cika aikinki." Don haka Annabi Musa ya yi shiru, sai ya faɗi ya sujada ma Allah. Ya ce, "Allah, kaga abin da aka ma." Allah ya ce, "Ɗago kanka, na ba ƙasa izini, duk abin da kake so a yi maka." Annabi Musa ya taso. Da ya taso kaga duk wannan abin, sai ya ce, "To, ku jama'a da suka biyo Ƙaruna." Ƙaruna wani mutum ne mai arziki. A ranan, kamar da Abu Ismailun Naisaburi rahmatullahi alai ya kawo wannan cikin Kisasul Anbiya, yake cewa a ranan wanda suka rako Ƙaruna filin idi akwai sama da mutum 50,000. Sama da mutum 50,000 sun tako masa baya. Wato arzikin nasa ba na wasa ba ne. Annabi Musa sai ya miƙe a filin idi ya ce su wanda ya yarda ni annabin Allah ne kuma shi musulmi ne, to ya baro inda Ƙaruna yake ya dawo nan. Wanda kuma yadda Ƙaruna ne zai bi, to ya ci gaba da bi. Al'umma suka yi ta tashi suna canza wuri, sai da kowa ya tashi, sai aka bar Ƙaruna daga shi sai mutum biyu tare da shi. Annabi Musa ya sake gargaɗi ma waɗannan mutum biyu, suka ce, "A mu ga wanda za mu bi nan, in mun bi ka kai sai dai salati, ai me za a ci? An bi ka sai dai a sha ruwa, a yi hamma, a yi ta tasbihi." Annabi Musa ya ce ba komi. Ya ce, "To ke ƙasa, riƙe mun shi." Ƙasa ta riƙe shi, ta kama Ƙaruna, ta yi ta ja. Annabi Musa, Ƙaruna yana cewa, "Ka yi wa zumuntan da ke tsakaninmu da kai, yan uwa ne fa na jini." Sai ƙasa ta tsaya. Annabi Musa ya ce, "Ƙasa, ban umarce ki ba?" Ta ci gaba da riƙonsa. Da shi da Ƙaruna da waɗannan mutum biyu, su mutum biyu ba a faɗe su ba saboda cikon lissafi. Aka ja su gaba ɗaya, sai da ƙasa ta haɗiye su gaba ɗaya. Shine Allah ke cewa khasafna ma bihi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Barakallahu fik. Allah ya ce muka shafe Ƙaruna da shi da gidansa gaba ɗaya, suka shige cikin ƙasa. Babu wata taska da ya ajiye da wani kuɗi da zai iya taimaka masa daga wannan balbalin bala'i. Ƙaruna ya shiga uku. Ƙaruna aka haɗiye shi, aka fara bin gari ana cewa ai Ƙaruna, Annabi Musa ya halakar da ɗan uwansa saboda hasadan bai da ɗan uwan ya fi shi arziki. Annabi Musa ya ce duk abin da Ƙaruna ya mallaka, har hankicin ɗinsa, ya ce, "Allah, kar ka rage komi." Gaba ɗaya komi ya shiga ƙasa. Wannan abin bayan ya ɓace gaba ɗaya cikin ƙasa, me ya faru? Shikenan, bayan wannan magana ta wuce, shi dai Ƙaruna yanzu tashi ta ƙari. Kullum ana ta jansa a ƙasa, kamar da hadisai suka tabbatar mana, ya ta jaljalu fiha ila yawmil qiyama. Ana ta jansa a ƙasa kullum kamu ɗaya ana ta ja, Har kafin a busa ƙaho shi ma ya mutu. To wannan abin, Annabi Musa sai ya komo gida daga idi, ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, wannan jarabawa da aka yi mun ta mun nauyi. Allah, Allah, ina roƙon arziki. Allah, wannan jarabawa a ɗaga mun kafa haka. Allah, kar a sake yi mun ita. Sai Allah maɗaukin sarki ya gaya masa, ai ita duniya gida ce ta jarrabawa. Wala nabaluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Barakallahu fi. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarraba ku. To anan ne Allah da kansa yake cewa kun sani ni na halicci kowa, kuma na ce ban da ɗa, ban da mata. Allah ya ce aka zo aka ce ina da ɗa kuma ina da mata, ko masu mun wannan magana, Allah ya ce ni ke ci da su, ni ke shayar da su. To idan ko za a gaya ma Allah wannan, Allah ya haƙura, to kai kuma awa aka gaya wa Annabi Musa, ka yi haƙuri, duniya gida ce ta jaraba, kuma sai mun jaraba ka. Don haka Allah ta'ala ya yi rantsuwa ya ce wala nabaluwannakum, wallahi sai mun jarraba ku. Min alkhawfi, akwai tsoro, kamar yanzu halin da muke ciki, ana cikin tsoro. Min alkhawfi wal ju', kuma da yunwa, muna cikin matsala ta yunwa. Wa thamarat, da kuma 'ya'yan icce, ba mu da abinci. Wa naqasin min al-amwali wal anfus, da tawayan dukiya. Yanzu in ka je, akwai garin da zaka je, wallahi duk garin ba mai naira 100,000. A nan jihar Zamfara akwai garin da in ka je kaf garin ba mai naira 100,000. Saboda me? Saboda an talauta su gabaɗi. Wannan jarrabawa ce. Ita kuma jarrabawa in ta zo takan wuce, kuma takan bar tarihi. Irin wannan jarrabawa da aka yi mana a yanzu, to an yi ma al'ummomi mabambanta. Ita jarrabawa in ta zo, sunan wannan jarrabawa tamu ita ce aloba. Ita aloba in ta zo, to bayan wani lokaci kuma sai Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙarshenta. Abin da ya kamata dukkan mu yi lokacin da irin wannan waƙi'a ta faru, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da mu wa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Barakallahu fik. A nan Allah ya gaya mana jarrabawa, ba wanda ba zai samu jarrabawa ba, kuma laifin wani yana shafuwan wani a duniya. Amma a lahira Allah ya ce wala taziru waziratun wuzran ukhra, laifin wani bai taba wani. Amma a nan duniya na wani yana shafuwan wani. Ittaqul fitna la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ba wanda suka kirkiro fitina ɗaya za ta tsaya kansu ba. To jama'a, muna cikin jarrabawa. Shugabanninmu tun daga matakin ƙasa har sama, babu wanda ba a ɗauki Alƙur'ani aka rantsar da shi ba. Wannan magana fa tana nan rubuce, Allah ya shaida haka, kuma mu ma mun shaida cewa za a yi kaza, za a yi kaza, duk abin da kai rantsuwa a kansa Allah ya rubuta. Wannan hujja ce a kanka ko kuma hujja gare ka, zai zama haka. Daga shugaban ƙasa har kamsila an rantsar da kowa, kuma ya yi alkawari ya yadda zai iya. Tun da ko ka yadda za ka iya, to tabbas ka jira haɗuwanka da Ubangiji, za ka amsa tambayoyi. Sa'an nan jami'anmu na tsaro su ma haka, duk wanda ya zama shugaba an rantsar da shi, za a ba shi, kuma ya yi alkawarin zai iya. Da in ba za ka iya ba tun farko sai ka ce ba zan iya ba. Kaga tun da ka ce za ka iya, shikenan sai ka dubi waɗanda suke ƙarƙashin ka suwaye, ka fara yi musu adalci. Bayan ka yi musu adalci, ka kalli me ka zo yi, kuma wannan mukamin da aka ɗora ka a kai fa kafin ka an ɗora wasu, sa'an nan kuma sun wuce, kuma kai ma yadda suka wuce kai ma za ka wuce. Tun da ko haka ne, To ka yi ƙoƙari ka bar tarihin da har alkiyama ba za a mance da kai ba. Wannan shine abin da ake so kowa yi, ka yi adalci. Yanzu kuna ta ji ana faɗin Umaru ɗan Abdul Aziz, Umaru bin Abdul Aziz. Wannan fa duk yadda ake kirari ma Umaru ɗan Abdul Aziz, jama'a, da hawansa mulki da yin mulkin da rasuwansa gaba ɗaya shekara 2 ne da 'yan watanni, shekara 2 da 'yan watanni. Amma saboda adalcin da ya shimfiɗa, wani Balarabe yana kiwon dabbobi, kawai sai ga kura ta kama rago guda. Kawai sai aka ji Balarabe ya fashe da kuka. Aka ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi Amirul Muminina ya mutu. In yana da rai, saboda albarkansa da adalcin da yake, kura bata isa ta taba mana dabbobi ba." Ko da aka bincika ku sai aka isko ya rasu, ya rasu. To adalci, in aka shimfiɗa adalci a bayan ƙasa, to tabbas Allah maɗaukin sarki yakan zaunar da ƙasa lafiya. To a nan in muka kalla tun daga shugabanninmu na sama har na ƙasa, akwai matsaloli. Sa'an nan mu talakawa gabaki ɗayanmu, kowa yana da tashi matsala, kowa yana da tashi matsala. Akwai annabin da ya ci gaba da fita istisqa'i, roƙon ruwa, sai da ya share wata 2 yana zuwa roƙon ruwa. Allah ya ce ma wannan annabin, "Tafiyan da kuke roƙon ruwa kuna kuka kan hanya," Allah ya ce, "da za ku ci gaba da jan diddigen ku na ƙasa har diddigen ku na ƙasa, ƙafan ku ya shafe gaba ɗai, ya koma kuna tafiya da gwiwa," Allah ya ce, "wallahi ba zan ba ku ruwa ba." Annabi ya ce, "Ya Allah, me ya faru?" Allah ya ce, "Saboda kuna zaluntan kawukanku, sai kun gyara abin da kuke tukuna ni zan sauko muku da rahama." Wannan annabi Allah ne aka gaya ma haka. To a yanzu mu muna zaluntan kawukanmu ko ba mu zalunta? Muna zalunta. Yanzu wannan abubuwan da suke faruwa, tsakani da Allah, ya wajaba gare mu gaba ɗaya kowa ya yi karatun ta natsu. Mu ɗauki wannan lamarin ba mu iya magance shi sai Allah. Mu dawo mu tuba ga Allah, wa qultu astaghfiru tanan. Mu nemi gafaran Allah ko mu yi intiqali min af'alil madhamuma ila af'alil mahmuda. Mu dawo mu fuskanci Allah da gaskiya, sai kaga Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Amma tsakani da Allah muna cikin matsala, muna cikin jarabawa. Biranenmu da ƙauyukanmu akwai yunwa, akwai kisan kai, akwai rashin aminci, akwai tsoro, akwai firgici, akwai talauci, akwai matsaloli mabambanta. Wannan ko ka sani ko baka sani ba, haka al'amarin yake. To me mafita? Mafita shine mu koma ga Allah gabaki ɗaya. Wallahi in mun dawo ga Allah, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allahu akbar. Allah ta'ala kiraye ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah ba don kun ga Allah ba. Sai Allah ya ce tubu ila Allah, duk ku dawo ga Allah gaba ɗaya, jami'an, gaba ɗayan ku. Sai ya ce la'allakum tuflihun, lalle za ku rabanta in kun dawo ga Allah. Idan muka koma ga Allah gaba ɗaya, to Allah zai kawo mana mafita. Don haka yanzu muna da dama. Wannan watan na Ramadan, kamar yadda muka sani, yana daga cikin manyan watanni wanda ba mu da wani wata a musulunci kamar wannan watan. Allah ya ɗaukaka shi da abubuwa mabambanta, kuma ga karɓan addu'a, ga daren Lailatul Qadari, ga al'amura da ya mabambanta cikinsa. To wannan abu da Allah ya fifita wannan watan da shi, to mu yi amfani da wannan dama, musamman muna harin 10 na ƙarshe, mu fuskanci Ubangiji. Duk damuwan da muke ciki, mu ci gaba da koka ma Allah, muna gaya masa, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan matsala. Abu na biyu, muna kira ga masu hali a taimaki al'umma suna cikin matsala, musamman 'yan gudun hijira. Ka diba ka ga, ka tsaya ka yi nazari, kai fa kana cikin gidanka ne tare da iyalinka da matanka da 'ya'yanka da komi, ka ci ka sha, baka da wata matsala. Amma kuma in aka ɗauko maganar manzo Allah cewa ya al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yaslibuhu. Manzo Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, kar ka zalunce shi kuma kar ka miƙa shi a zalunce shi. To a nan muna cewa musulmi dan uwan musulmi ne, amma abin mamaki, cikin abincin gidanmu ba mu da ƙwarya ɗaya da muka ajiye ma 'yan uwanmu musulmi. Kuna ga da gaske wannan magana haka take? A'a, ba haka take ba.
Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu dubi wannan. Na biyu, muna da marayu. Wani tare da shi muke kaza ya rasu. A yau gidansa ba nasa ba ne, ya koma ga Allah. Wani taimako muka yi ma iyalinsa? Kar ka mance fa, yadda gidan na nasa ya koma babu shi, kai ma za a wayi gari babu kai. Kaga iyalinsa sun ta gayyara, baka ce komi ba, wallahi kai ma naka za su iya fadawa fiye da wannan halin, dan babu abin da ya gagari Allah. To ya kamata a matsayin mu na musulmi mu zinki jin haka, muna waiwaye baya, mu taimaki yan uwa. Ka yi ɗinkin sallah ma 'ya'yanka, amma 'ya'yan marayu gaba ɗai ka ƙyale su. Ranar sallah sai dai su zo su yi tagumi a waje saboda su babansu bai rayu. Haba jama'a, wannan ba musulunci ba ne. Ya kamata lokacin da kai ɗinkunan sallah ma 'ya'yanka, to ka waiga baya kuma, ina ka jawo maraya ɗaya, biyu, uku zuwa 10, su ma ka yi musu. Kuma abin bakin ciki, taimakon namu sai ya zamo daga shekara sai shekara. Kana nufin su sauran kwanakin ba a ci ba a sha? Ana ci ana sha. Kullum gidanka fa sai ka ba da kuɗin cefa ne kullum, kuma sai ka tanadi abinci. Amma shi wane abokinka ne ya rasu, abin da kake aikawa gidansa bai taka kara ya karya ba, kuma a wajenka kana jin wai kana taimaka masa. Kaga musiba ta faru. Dole ne a yau kaga gidaje suna ɗaiɗaicewa, mata suna shiga cikin musiba da tashin hankali. Ya wajaba gare mu mu tashi tsaye, mu diba bayan mu, mu kuma tuna da abin da fa ya samu wani, kai ma zai iya samun ka. Wallahi mu ji tsoron Allah dan fatan mu samu mu haɗu a gaban Allah, mu yi barka ma juna, mun samu shiga aljanna kenan. Lokacin da aka shiga aljanna sai ana salamun alaikum bima sabartum. Kai, aminci ya tabbata gare ku. Mala'iku za su ce mana aminci ya tabbata gare ku, sannun ku da haƙuri. Wallahi shi kuka yi kuka shigo wannan gidan kenan. Duk wanda bai da haƙuri ba zai shiga aljanna ba, wallahi ba zai shiga ba. Don haka wajibi ne mu zinki auna al'amura don fatan mu samu mafita a rayuwarmu. Amma da ita rayuwar duniya wajibi ne sai an jarraba ka, ko kai wane ne. Sai dai jarrabawa takan zo mabambanta. Wala nabluwannakum bil khairi wa bil sharri wal khairi fitna. Allah yana jarraba ku da alkhairi da kuma sharri da musibu mabambanta. Wani za a jarraba shi da matansa, wani za a jarraba shi da ɗansa, wani za a jarraba shi da makwabcinsa, wani za a jarraba shi da jikinsa ma, lafiya ta kucce, a buga, a buga, a buga, amma abu ya gagara. Wani za a jarraba shi da abokan hulɗa, wani za a jarraba shi da yan uwa, wani za a jarraba kowa da irin jarrabawan da Ubangiji yake masa. Amma babu wanda aka ƙyale shi shi kaɗai yana rayuwansa, babu shi. Ka ce ai ni na isko waddaharu sulmun wal khudubu ghawafilun wal aishu gadun wal amani hufaji. Ina ba wanda za a mai hakan. Dole ne sai dai ka tashi tsaye, ka fuskanci jarabawan nan, kuma ka karɓe ta hannu bibbiyu, kuma ka yadda daga Allah ne. Ana nan sai kaga Allah subhanahu wataala ya kawo maka ƙarshen wannan jarabawa. Allah ka yaye mana jarabawa. Allah subhanahu wataala sai yake cewa wala yashfa'una illa liman irtaba. Babu wanda ake ceta sai wanda ya samu yardan Allah. In ka samu yardan Allah a duniya, to a lahira ma za ka samu yardan Allah. Duk abin da ake yi fa a nan duniya ake yin sa. Shine wahum min khashyatihi mushfiqun. Saboda girman Allah kullun cikin tsoronsa suke ji. Su bayan Allah na ƙwarai, duk abin da za su yi Allah nan suke kallo, ba su raba ɗaya biyu. A'a, suna nan akan wato mataki na ƙwarai. Idan ka zo musu da daddare ko da rana ko da yaushe, maganan nan ta cewa a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, suna nan akan ta, ba za su canza maka ba. Duk abin da za ka ɗauka ka ba su ba zai rufe musu ido ba. Kamar yanzu yadda muka samu kawukanmu, abin duniya ya rufe mana ido. A wayi gari ga wanda yake neman auren ɗiyarka, an gama komi, kawai sai wani hamshaki ya fito, sai ka ji an fara ƙananan maganganu kan wancan, ko da za a ɗauki wani mataki sai a ɗaura wancan auren. Kaga wannan musiba ce. A nan ƙasarmu aka samu wata yarinya ta ƙare jami'a, ta kawo ma malaminsu na jami'a invitation ɗinta na ɗaurin aure. Yana ofis ya ɗaga ido ya kalle ta, ya ce wannan yarinya ina son ta. Ya kira abokiyar ta ya ce ina son wanci. Ta ce to ai invitation ɗinta na ɗaura aure ne. Ce kai, ƙyale wannan magana. Ya kira wannan abokiyar nata, ya ɗauki ₦5 miliyan ya ce shiga ki je ki dama mun lissafi. Tana zuwa aka ɗauko kakan, aka ɗauko wance, kowane aka yanka mata. Wallahi abin mamaki, invitation ɗin da aka raba da wannan malamin aka ɗaura mata aure. Amma kun san Allah Allah ne, an ce bata yi kwana 3 bata fito gida. Shikenan an waye gari cikin wannan matsala, an waye gari cikin matsala.
To iri irin waɗannan waƙa'iku suna faruwa, ba mu son rufa mu junan mu asiri, ba mu son gaya ma kanmu gaskiya, ba mu gaya wa kanmu gaskiya. Wani bawan Allah ya auri mace, ana zaman zama kawai da ya shigo ɗaki sai ya ji jariri na kuka. Matan nan ba ta yi wata 4 ba gidansa. Sai ce, me nake shirin ji? Matan nan ta sauko daga saman gadonta ta ce masa, don Allah, don girman Allah, don darajar manzon Allah, ka rufa mun asiri. Kaji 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 ka ta ce ba yadda na iya. Ya yi shiru ya ce mata ba komai, tunda har kin ce ya rufa miki asiri, Allah ya rufa mana gaba. Sai ya karɓi jaririn, sai dai bakin hanya na masallacin anguwansa sai ajiye jariri da daddare. Da asubahi an zo fitowa sallah sai aka ga jariri. Jama'a suka taru. A ƙarshe dai sai ya ce to shi yana buƙatan a bashi wannan jariri, zai je ya rene shi gidansa. Aka je wajen DPO na anguwan, aka je wajen mai anguwa, aka je duk aka sa hannu, aka ɗauki jariri aka bashi, ya dawo matansa da shi. Shikenan wannan matan tasa daga nan dai ya fahimci babu aure tsakaninsu. Wani sabon sadaki a ɗaura musu aure. Aka biya sabon sadaki, aka ɗaura musu aure, aka dawo aka zauna. Wallahi ba a daɗe ba sai ga mutane suna ta mafarki manzon Allah ya aiko a ce yana gaida wannan mutum. Kuma yadda ka rufa mata asiri, Allah ya maka alkawarin gida a aljanna. Ka diba ka ga rufin asiri yadda yake tafiya. To jama'a, a nan ba mu iya rufa ma junanmu asiri akan al'amura mabambanta. Hasali ma har so muke asirin wane ya tonu. Kuma hakan ba alheri ba ne, ba musulunci ba ne. Wallahi ba musulunci ba ne. Wajibi ne kowannen mu yarda shi mai laifi ne, ko mu yarda Allah maɗaukakin sarki banda yana rufa mana asiri, ai da kowa ya tozarta, da kowa ya kaskanta, da kowa ya walakanta. Don haka a nan wajibinmu ne jama'a mu tashi tsaye da addu'a, mu tashi tsaye da neman ilimi, mu tashi tsaye da neman sana'o'i, kowa ya samu wani aiki da yake yi, kuma a dawo a riƙe karatu musamman na fiƙihu, a riƙe karatu na fiƙihu don a samu a gyara bautan Allah, a gyara ibada, mu mutu mu shiga aljanna gaba ɗaya. Wannan shine babban gurin mu gaba ɗaya. Wannan taron namu gaba ɗaya muna fatan Allah ya haɗa mu cikin rahama, da ma waɗanda ba su wannan wuri gaba ɗaya, duk inda musulmi yake, Allah Ubangiji ka haɗa mu cikin aljanna. Wannan shine babban gurin da muke. Kar ka sama rayuwanka gurin wane ba ƙungiyar mu guda ba, wane ba ɗan uwan mu ba ne, wane kaza ne, wane kaza ne. In dai musulmi ne, to ka roƙa masa kawai shiriya, kuma ka roƙa masa Allah maɗaukin sarki ya haɗa ku aljanna. Allah ka yi mana haka ba dan halin mu ba. Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allahu akbar, barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun, duk wanda ya ce ni ubangiji ne min dunihi ba Allah ba, ai gairihi wani Allah, wa huwa iblis da'a ila ibadati nafsihi wa amara bi da'atiha. Iblis shi yake kira ga a zo a bi shi kuma a bauta masa kuma a mai da'a. Allah ya ce fa zalika, wanda duk yake kan wannan tafarkin, to najazihi jahannam, da mu saka masa da jahannama, a azana Allah wa ajarana. Kadhalika najzi zalimi, ai kadhalika, ai kama najzihi hakaza najzi zalimi. Kamar da muka saka ma wancan ibilishin, haka za mu saka ma duk wani kangarere da zai biyo bayan wannan, ai almushriki na mushrikai. Awalam yara, shin ba ku sani ba, ai allazina kafaru, shin waɗanda suka kafirta ba su sani ba, annas samawati wal arda, cewa sammai da ƙasai kana taratqa, sun kasance a haɗe wuri ɗaya. Fafataqana huma, Allah ya ce muka buɗe su, ai ja'alna sama'a sab'an wal arda sab'an, muka buɗe sammai da ƙasai, sama ta koma bakwai, ƙasa ma ta koma bakwai. Ai fataka sama'a in kana la tumdiru fa amtarat, Da sama ɗin a haɗe take ba ta ruwa, da aka buɗe sai ta zama tana ruwan sama. Wa fatakal arda, aka buɗe ƙasa ita ma, in kana la tumbitu fa ambata, da ba ta fitar da tsiron komi, sai gashi ta fara tsiro da itatuwa. Wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, muka sanya daga ruwa kowane irin abu yake samu ya rayu. Allahu akbar. Allah ya ce afala yu'minun, shin ba za ku ba da gaskiya da Allah ba? A ce Allah maɗaukakin sarki, wai wannan ya kamata duk mai hankali ya dawo cikin hayyacinsa ya tuna da Allah, ya gane waye Allah, ya bi shi. Domin kuwa idan ka tsaya ka yi nazari, tun kana ciki har aka haife ka, har ka fara koyan zama, ka fara koyan tafiya, ka fara koyan cin abinci, ka fara koyan magana, ka fara koyan komai, abinda za ka tsaya ka yi nazari a yau, duk ƙwarewanka, wannan ƙarfen da ke gabana, in kana son ka ƙara mai tsayi, baka da ƙarfin da za ka iya ja ne, sai dai ka sa shi a wuta, in an dake shi da ƙarfe sa'an nan ya ƙara tsayi. Amma wannan ubangijin, tun kana ciki har ka girma ka kai yadda kake, baka taɓa jin lokacin da ya ƙara maka girma ba. Baka cin da daddare ake ƙara girman, ko da safe ko da maraice, wallahi babu wanda ya sani. Kaga wannan a nan kaɗai ya kamata ka gano akwai Allah. Abu na biyu, ya kamata ka tuna da tunda aka haife ka ana maka aski, gashinka na tsirowa ana aski, amma da za a tsaga kanka ba za a isko inda gashi yake tare a cikin kan ba. Wannan ya kamata ka gano ikon Allah. Tunda aka haife ka ake yanke maka akaifa, amma da za a yanke yatsunka a fasa su, to ba za a isko inda akaifan take ciki ba. Wannan ya kamata mu gano akwai Allah. Tunda aka haife ka, wannan gulbin na garinku cika yake da ruwa, duk shekara sai ya yi ambaliya ya ci gidaje. Amma abin mamaki, har yau inda gulbin ne yake kai ruwa, wurin bai cika ba, balle ruwan su iya dawowa. Anya wani wuri ne haka ruwan nan suke taruwa? Ya kamata duk inda ruwan nan suke zuwa a ce wurin ya cika. Amma wannan yana daga cikin aikin Allah. Tun da aka haifi kakan kakan kakanka ake dafa abinci, wuta yana tashi, hayaki na yin sama. Amma abin mamaki jama'a, har yau hayakin nan bai taba dawowa ba. Inda hayakin nan yake zuwa, ya kamata a ce wurin ya cika, hayakin ya fara dawowa, har yau bai dawo ba. Wannan ya kamata duk mai hankali ya tuna akwai Allah wallahi. To shine Allah subhanahu wataala sai yake gaya maka, yace to ai sammai bakwai da ƙasai bakwai da a haɗe suke wuri ɗaya, Allah ce sai muka bubbuɗa su. A nan dai nuna maka girman Allah da ƙuduran Allah. Sai ce wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, wanda ya ce maka ni Allah ne ba Allah ba, to fa zalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimi. Wannan duk wanda ya yi ikirarin cewa shi ubangiji ne kuma ƙarya yake yi, Allah ce sakayen da za mu masa shine za mu saka masa da wutan jahannama. Duk yadda kaga ɗan adam yana da tsaurin kai, idan Allah ya jarabe shi da abu ɗaya, shikenan sai kaga hankali ya tashi. Abu ɗaya. Akwai irin malaman nan masu gida bakin hanya. Malami yana zaune, sai ga wani babban basaraki ya zo wucewa. Ce to a tsaya. Lokacin sarakuna suna tare da malamai, aka gaida malami. Dogarai, ka san sarki in ya kasaita ko magana bai yi. Sarki na roƙon malam addu'a, sai malam ya ce Allah ya sa sarki ya kashi lafiya. Dogarai suka ce malam ya riƙe addu'a, sarki bai buƙata. Ya ce to ba komi, ba komi, malam ya riƙe addu'ansa. Irin malaman nan ne wanda suka samu yarda Allah, irin su alƙali. Suka ce ba komi, zaka gane kuranka. Malam aka je gida, basara ke kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, wallahi malam bayan gari ya gagara. Duk likitan da ake tsammani aka gayyato shi, ina wani dogari cikin dogari ce kai, abin nan da muka, Allah ya taimake ka, sai fa ka koma da kanka. A je malamin nan tunda yana nan, to a roƙe shi. Aka koma samu malamin nan, aka roƙi malam, kada makalla mun yi kuskure, ma a yafe mana, sarki yau har yanzu bayan gari ya ƙi zuwa. Malam ya ce haka ne? Ya ce to ba matsala, to ai addu'a. Ana yin salati aka shafa kawai, sai sarki malam ya ɗago, sai aka ce ga magewayi can. Da ya je can sai ya saukar. Ana zuwa malam sai ya saukar da lodin da ya ɗauko gaba ɗaya. To kaga anan kuɗi ba fa ku ga wannan. Yanzu don girman Allah, duk rashin kunya ɗan adam, inda Allah zai riƙe maka fitsari kaɗai, ba ka faɗi inda za ka kai ƙaransa, shikenan an gama da kai. Da Allah subhanahu wataala zai jarabe ka da hamma ko atishawa, shi kaɗai ya ishe ka. Ko ka tashi da safe kawai ka ga ido duk sun rufe, baka da wata dabara.
Ɗan adam, Allah ya maka abubuwa na baiwa mabambanta, amma kuma baka ganewa. Shi ɗan adam bai cika gane abin da Allah ya mai na ni'ima ba sai an ƙwace ni'ima. Don haka ce aka ce abu uku babu wanda ya san muhimmancinsu sai mutum uku. Abu na farko shine ƙuruciya. Babu wanda ya san muhimmancin ƙuruciya kamar tsoho. Tsoho da ka dace ka yaro da ni ke kaman ka, ai da na yi amfani da lokacina. Kuma ya yi lokacin irin naka, amma bai yi amfani da shi ba, yanzu yake nadama. An fahimci wannan? Sa'an nan na biyu, babu wanda ya san muhimmancin lafiya sai marar lafiya. Duk wanda yake marar lafiya yanzu yana can yana nazari, ina ma in samu lafiya, ai sai in dawo makaranta kawai, sai in dawo yanzu ban da wajen zama, daga makaranta sai wuri kaza, sai wuri kaza. Yana ta ƙididdigo abubuwa wanda Allah ya kaso. Yana jin sauƙi sai shaidan ya ingiza shi kuma ya kama inda yake so. Sai abu na uku, aure. Babu wanda ya san muhimmancin aure da kima aure da darajar aure irin karuwa. Karuwa ta fi kowa sanin darajar aure. In ka zauna da karuwa ka tambaye ta daraja, za ta gaya maka. Za ta ce ka ganni nan kullum sai na yi wanka sau biyar. Amma a haka kwastomanta na bari in ya kalle ta sai ya canza wata. Amma matan aure babu mai iya canza ta dan wanka. An fahimci wannan? Ita ke ganin walakanci mabambanta. Don haka in karuwa tana nasiha ga matan aure ki zauna gidan aure, wallahi ta fi kowa ɗauko mata muhimman maganganu. To ala ayi hal, shi ɗan adam kullum ana so ya zinki amfani da lokutansa. Kullum abinda malamanmu suke cewa, ka kalli na ƙasa da kai a wurin ni'imomin rayuwa. Ka kalli na ƙasa da kai sai ka gode ma Allah, ka gano kai ma Allah ya maka. Kullum a wurin harkar lahira da imani da bin Allah, ka zanki kallon na sama da kai don kai ma ka ƙara himma, ba mamaki ka samu nasara. To wannan shine abin da ake so rayuwar mu kullum mu kasata. To sai dan adam in ya samu wani matsayi, shine Allah ke cewa kalla innal insana.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Barakallahu fik. Allah ya ce kalla, gaskiya, innal insana la yadagha, mutum akwai ɗagawa. Wannan kalmar insan anan kowa ya shiga ciki. Suka ce mawuyacin abu ne kaga mutum ya yi arziki ko Allah ya mai wata ni'ima sai ya canza. Wallahi da ya samu wata ‘yar baiwa da Allah ya mai, sai ka isko waɗanda ake tare can duk ya ajiye su, ya ɗauke su ma walaƙantattu. An ra'ahu staghana, lokacin da ya ga Allah ya bashi wata wadata. Wannan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ba ka da yadda za ka yi ka ce ni ba haka nake ba. To kai wane ne? Kai ba kowa ba ne. Eh, kai ba kowa ba ne. Abin da duk ake jaraban mutane da shi, ana iya jaraban ka da fiye da haka ma. Da haka wanda suka san Allah sai kai suna mai tawabi'u, wa ma ana illa qad bulitu li shiqwatin bi iblisa wad dunya wa nafsi wa ghaflatin. Wannan shine abin da bayan Allah na kwari suke cewa. Ce ya Allah, muna roƙonka, an jarabe mu da shedan, an jarabe mu da kaza, an jarabe mu da kaza. To Allah, muna roƙonka ka shirya mu, ka yaye mana damuwa, ka kawo mana mafita bisa ga wannan halin da muke ciki. Wannan shine abin da annan. In Allah ya kai mu gobe za mu dawo kan awalam yara, awalam yara, awalam yara, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa. Insha Allah ta'ala, saboda yanzu lokacin mu bai da tsawo, za mu dakata ana. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Masha Allah. Muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kamar yadda aka ce lokaci yana ta kan ƙara karatowa kuma yana wucewa, mu yi ƙoƙari mu saka jarin mu a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut. Dan haka wajibi ne mu tashi tsaye, mu zabura, kowa inda yake yi abin da zai iya yi kafin lokacin ya wuce. Saboda sadaka a wannan lokaci Allah yakan lullunka shi fiye da lokacin da ba wannan ba. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Abu na biyu, waɗannan da suke neman addu'o'i bisa ga 'yan uwansu da iyaye da masoya, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya da waɗannan buƙatu na alkhairi. Allah kuma ya yaye dukkan damuwan da ake ciki. Akwai Alhaji Dama ko Malam Dama daga garin Keta, suna roƙon addu'a bisa ga halin da ake ciki. Muna roƙon Allah ya yaye damuwan da ake ciki. Allah ka bamu dawwammamen zaman lafiya. Sauran buƙatu da damuwoyi da ake ciki, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yaye mana damuwa. Mutanenmu na gada da sauran bayan Allah da suke kawo ziyarce-ziyarce daga wurare mabambanta, muna roƙo Allah ya komar da kowannen su garin su lafiya. Allah maɗaukin sarki ya kai ku gidajen ku lafiya, kuma Allah ya saka da mafificin alkhairi. Allah ka rufi asirin mu duniya da kiyama. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, don Allah malam, Wacce jini ya ɗauke mata tana da kwantaccen kai, to sai ta game shi da ruwa ko kure?
Wanda jini ya ɗauke mata tana da kwantaccen kai. To ni har yanzu ban ma gane me ake nufi da kwantaccen kan ba. Eh, to wanda bata da kitso. A to ai an fi son ma haka. Dan in baka da kitso ai wajen wankan janaba ruwa ya fi shiga. Eh, ruwa ya fi shiga. Don haka ba laifi da wanda take da kitso da wanda bata da kitso duk hukuncin guda ne. Ba wani bambanci akan haka. Wanda jini ya ɗauke mata kawai abin da ake so ta je ta yi wanka. In ta yi wanka sai ta ci gaba da abubuwan da za ta yi. Shi to subhanallah. Shi yanayi irin wannan da yake faruwa ba za a yanke mata hukunci da wani bambanci waton da sauran mataye ba. Abinda ma shari'a take so shine lokacin da mace za ta yi kitso to ta yi ƙoƙari kar ta sa waton ta yi ƙoƙari kar ta sa wani zare a cikin gashinta wanda zai zama in an zo wajen wanka ruwa ba zai iya shiga cikin wannan gashin ba. Wannan an yi haka an aikata sabon Allah, haramun ne. Allah ya kiyaye mu daga aikata haka. Na'am.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum malam, barka da shan ruwa. Don Allah malam, menene hukuncin namijin da ke rankon kwana? Shin ya halatta ko bai halatta ba?
Na'am. Me hukuncin namijin da ke rankon kwana? Wannan ka aiko kai kana iya karɓa wannan tambayar. Rankon kwana dole ne ai. Dan ba mu san wanda bai rankon kwana ba. Shi rankon kwana ya zama wajibi sai ka yi shi. Illa watakila ina gani yana magana ne kan lokaci. Yana son ya ji wani lokaci ya kamata a yi rankon kwana. To shi lokacin da ya kamata a yi rankon kwana duk lokacin da ka samu, in dai ba lokacin sallah ba ne, to za ka iya kwantawa ka yi bacci.
Kamar mai mata, bari in ma bayani da ya kamata.
Oh. To, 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 na to, bismillah, bismillah, dai abin ga, bismillah, bismillah.
Mai mata biyu.
Na'am.
Ko uku ko huɗu.
Na'am.
Sai kasance ya kwana guda.
Na'am.
Sai ya ta kama shi.
To.
In ya dawo.
Na'am.
Shin sai ya ranka wannan kwanan, kamar wani sai ya ranka?
Na'am.
Wani kuma sai ya ce ya shanye wannan kwanan sai kuma wannan.
To, Hausan ce ba a fito da ita yadda ya kamata ba. Na'am. Shi rankon kwana a shari'ar musulunci babu shi. Babu rankon kwana. Lokacin kawai da ka yi tafiya, idan ka dawo duk wanda jakanka ya fada ɗakin ta shikenan ta samu kwana. Ba a cewa na yi kwana ɗaya ɗakin wance kuma yanzu na dawo sai na cika na biyu, dama kwana biyu yake, babu wannan a shari'ar musulunci. Kawai duk wanda jakka ta riga, shi yasa mata masu ilimi suke tsara yaransu, sai su ce don Allah tun da yau muke sa ran ya dawo, ka yi ƙoƙari ya zama jakkan nan ta shigo hannunka. Ana zuwa kawai shikenan sai a zama an abin gaɗin cikawa. An fahimci wannan? To wannan shine game da bayanin rankon kwana, amma alkali zai karasa sauran bayani insha Allah ta'ala. Na bayanin haka yayi. To alhamdulillah. Na to Allah ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Saboda lokaci ya karato, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin.